Jin wannan karatun na Malamin Daura wanda yake maganar su waɗanda suka yi karatu a gurin malaman zaure suna sa kana, suna sa kunya, har yake kawo reference ta wannan ayata cikin Suratul Talaq wanda Allah yake magana akan wacce ta tsare al'aurata. Wato ba komai na fuskanta ba shine bambancin ɗaliban Bukhari da ɗaliban Ibn Taymiyyah daban, bambancin waɗanda suka yi karatu a gaban malaman zaure. Waɗannan malaman zaure kuma dukkaninsu sun yi karatu ne a hannun sufaye, kuma dukkanin sun yi karatu ne a hannun malaman ɗariƙa. Amma duk lokacin da za su magana akan janibi na manzon Allah da janibin da ya taɓa auliya Allah da janibin da ya taɓa matan manzon Allah da janibin da ya taɓa iyalan gidan manzon Allah, suna sa kalma mai kyau hasana a wurin, ba da komai ba saboda za su yi addressing ɗin mutanen da suke da highest caliber a cikin al'umma. Ku ji maganar Daura kuma ku ji maganar Lawan Triumph. Shi da wanda ya karatu a gaban yin iska, wanda suke karatu a jami'a, ko jami'ar irin su Bayero University, irin su ABU, duk irin jami'un da muka yi, in ka duba motto ɗin jami'ar akwai discipline, akwai education, akwai skills. Discipline ya koya maka tarbiyya, education ya koya maka ilimi, skills ya koya maka sana'a da zaka riƙe kanka koda babu certificate. Dan Allah ku ji abin da Malam Amin Daura yake faɗi a gurin nan cikin hikima.
Karatun zaure wajen fassara kalmomi akan sa kinaya da kunya, alkunya wajen nauyin abu, musamman ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi Qur'ani. Yanzu wallati hasanat farjaha yake fassara shi? Wacce ta kare gabanta. Ma Qur'ani cewa wallati hasanat, amma a fassara me muke cewa? Wacce ta kare mutuncinta Ko wacce ta kare gabanta.
Ya karɓi ƙasa.
Ba a faɗan wancan abu.
Masu fushi ku yi ta fushi.
Amma ka faɗe shi za a ce eh haka ne, amma kuma za a ce kai malamin nan yayi ne yayi batsa.
Bola.
Ne lafazi wata ran za ka iya zuwa wani guri kai ka faɗi kalma ta zama rigima, wata ran ka je ka faɗi ta kuma ta zama abin arziki, kuma duk sako ɗaya kuka kai, amma irin lafazin da aka yi amfani da shi. Yanzu mu a ladabi da aka koya mana a karatun zaure, idan aka ce wafatin nabi sai mu ce annabi ya koma ga Allah. Ba ma cewa ya mutu. Ko lafazin da malamai suka koya mana mu dinga faɗa saboda ladabi ga annabi, sai mu ce annabi ya koma ga Allah. Amma ba za mu ce innaka mayyitun sai mu fassara shi da ya mutu ba, sai mu ce ya koma ga Allah. Duk wannan ana son bakin ka ya saba da ladabi wajen lafazi. Kuma duk wanda bai yi karatu a zaure ya koyi yaren Hausan da ake fassara Qur'ani ko hadisi da shi ba, to zaka ji yana yin kalmomi gatsa gatsa waɗanda ko da gaskiya ne sai ya zama akwai rashin ladabi.
Wa ilallahi turja'ul umur.
Wannan shi ma da hukuncinsa. Ke ka kaga kenan abu uku ne. Na farko, inda laifi ya tabbata, kuma ba za a kawo kowaye naka ko ɗanka ne aka ce ana tuhumarsa, ba za ka ce mai gaskiya ba ne, tun daga nan ka faɗi. Sai ka ce to a zo da shi, ya zo ya kare kansa, wanda ya faɗa ya faɗa, in ya yi daidai shi ke. To da kaga mutane suna ta rubuce-rubuce, wasu su zagi gwamna, wasu su zagi wannan, wasu ce kaza. Ashe yanzu zaka gane ashe mutanen ma dukansu ba na Allah ba ne, domin suna ɗaukar labarin da ba su san shi ba su je su faɗa. Wani ma ca yayi wai gwamna ne ya gayyato su. Wallahi ina tabbatar muku gwamna bai san da zuwansa. Yanzu wannan ya zai je nemi afuwar gwamna? Ni na ba da shawara a je a gansu, kuma da baya abin da kan ido na kila ne ma aka faɗa ɗin yadda. Amma wani mutum yana wata ƙasa ko yana wani gari yana hukunci da abin da ba a yi a gabansa ba. Allah yanzu wannan shine malanta, shine wakiltar sunna, shine wakiltar addini.